To wanda dai suka kama mu yanzu, muna a wannan hanya ta dawowa ta Mantau, a inda mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, ya je jaje, wanda ku kalli wannan fa, ita ce motar gwamnan jihar Katsina, ga ta nan. Saboda duk sun ɗan kakkafe ne, to amma aka samu dai aka fiffidda waɗannan motoci kamar yadda kuke gani. To tuni dai an je wannan gari na Mantau kuma an dawo. To da yake ana ta dawowa ɗaya bayan ɗaya ne. Ga nan na aka aje motoci saboda ba kowace mota ce ke iya shiga ba, wasu sun kakkafe. To amma dai wannan shine a inda shi mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, lokacin da yake zantawa da mutanen da ke wannan gari na Mantau, ya yi masa alkawarin cewa gwamnati za ta yi hanya, za ta yi masu makaranta, sannan kuma za a yi asibiti, kuma za a gyara asibiti, za a gyara masallacin juma'an nan da aka kashe mutanen nan.
Gaskiya mu je bakin rahin.
To, ga dai waɗannan motoci a ita hanya ta dawowa daga garin Mantau, a inda motoci sun kakkafe, amma ana ta ƙoƙarin cewa a ɗaɗɗaga su. To wannan dai mutane motoci sun kakkafe a wannan hanya ta Mantau, a inda mai girma gwamna daga dawowar shi ya zo wannan gari na Mantau domin duba halin da ake ciki, kuma ya gane ma idon shi irin ɓannar da waɗannan 'yan ta'adda suka yi. To motoci ne fa duk inda ka diba sun gyara. To ranka daɗe, kana tare da kai tsaye da gidan talabijin na jihar Katsina. Sai ka gabatar da kanka.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wala haula wala quwwata illa billah. Dai muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na biyu kuma muna godiya ga Allah ta wannan jaraba da ya mana na rashin tsaron nan da wannan mutane suka zaɓi su dinga sace mutane ko su. Wallahi tallahi sani cewa wannan ba siyasa ba ce, kuma su daina siyasantar da abu, zalunci. Kuma ko mutum da ya ka kashi, wallahi Allah ba zai baka ba. Mai girma gwamna, Allah cikin hukunci shi, kamar yadda kowa ya sani, yana hutu a Ingila, amma yana dawowa ya kira ni, ina ina? Na ce mashi ga nan a Kaduna. Ce to taho Kaduna, za a zo a yi kwamba a taho ya shigo wannan garin da aka zo aka kashe wa'annan mutane. Ba irin yadda ba a ba mai girma gwamna ya yi haƙuri kada ya shigo, ya ce mutanen shi ne, al'ummar shi ne, ya zaɓi ya shigo, shi ma in za a kashe a kashe shi kamar yadda aka yi. Kuma cikin hukuncin Allah haka muka shigo wannan gari. Sannan kuma a ƙarshe shigowa sai ta zama mai amfani, mai alheri. Bayan duk gidan da aka ƙona, ya ce zai gyara gidan, zai ba su gudunmuwa ta kuɗi, da mutanen da aka kashe, da mutanen da aka sace, da mutanen da aka ji rauni. Abinda kuma Allah ya taimake su da shi, sai suka samu tagomashi. Yanzu mai girma gwamna ya yi masu alkawarin hanya, ya yi masu kuma alkawarin makaranta, ya yi masu alkawarin asibiti. To wannan kadai da masallaci, shi wannan masallacin da aka zo aka kashe mutane, mai girma gwamna ya ce wannan garin, mai girma gwamna ya ce wannan garin, mai girma gwamna ya ce wannan garin, wa'annan abubuwan guda hudu gaba ɗaya da izinin Allah.
Duka waɗannan abubuwan za a yi musu. Ko ba komai, kaga mu mun gode ma Allah, saboda mai girma gwamna lokacin da aka abin nan yana London, amma yana ganin abin da ya faru ya kira ni ya ce mani mu tashi mu tafi wannan.
Ƙara ma lafiya, mai gida.
Haka aka kira
Kaɗai ne a
An gaishe ka moda.
Kaɗai ne, mai gida, a
Oga ya zo zama. To masu kallo, muna dai a wannan hanya ta garin Mantau, a inda mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya kawo ziyara da kanshi a wannan gari. Kuma motoci da yawa da ya sun lillike a wannan hanya, kuma cikin ikon Allah to wanda dai suka kama gidan talabijin na jihar Katsina, yanzu gwamnan jihar Katsina ne Malam Dikko Umar Radda da kanshi ya zo wannan gari na Mantau. Ga nan kamar yadda kuke gani ya dawo. Ya dawo daga wannan gari na Mantau. To gwamnan jihar Katsina ne dai Malam Dikko Umar Radda, bayan dawowar shi daga wannan gari na Mantau, bayan ya jajanta masu, yana kuma zai kama hanya.